على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijiriya, wanda ya dace da 1 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Muna kan aya ta ɗari da aya ta 55 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Alfurqan, wanda yau muna darasi na 10 a wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Za mu tashi a daidai gabar magana da Allah ya ce: wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Allah tabaraka wa ta'ala shine ya halitta min alma'i, daga ruwa, ana nufin ruwan wato mani, ya halicci mutum. A cikin mutane akwai, ya kasa su kashi biyu: ma'abuta nasaba. Imamu Az-Zamakhshari a cikin Alkashaf ya ce zawi nasab, wato maza wanda ake danganta ‘ya'ya zuwa gare su, wane ɗan wane, wance ‘yar wane, ba a danganta ɗa zuwa ga uwarsa. Wa sihiran, zawatu sihir bisot, yana nufin mata kawai. Ka ce Allah shine ya halicci ɗan adam namiji da mace da ruwan mani, shikenan. Zukuran wa inatha yusahiru bihinna, kamar yadda Allah ya ce faja'ala minhu zawjaini adh-dhakara wal untha, ay faja'ala min al-ma'i az-zawjaini adh-dhakara wal untha. Daga digon mani Allah ya fitar da namiji ya kuma fitar da mace. Wa kana rabbuka qadira, lalle Allah ubangijinka mai iko ne, haisu khalaqa minan nutfati alwahidati basharan naw'aini, ta yanda ta digon mani ya halicci nau'i biyu na mutane, ya halicci mace, ya halicci namiji. Lalle Allah mai iko ne akan komai, tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da Allah ya faɗa a cikin wata aya: alam yaku nutfatan min maniyyi yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Duka dai ma'anar wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Jiya mun fara tattauna akan matsala guda. Wannan matsala ita ce Ibn al-Arabi al-Maliki ya yi bayani dangane da wannan aya, ya ce wan nasabu ibaratun an khaltil ma'i bayna dhakari wal unsa. Da Allah ya ce nasaban, abin da yake nufi haɗuwar wato ruwan maniyi tsakanin namiji da mace ala wajhi shar'a, mana a haifi mutum a bisa hanya ta shari'a. Yace fa in kana bi ma'siyatin, idan har an haifi mutum namiji ya haɗa maniyinsa da wata mace amma ta hanyar zina, ya ce to kana khalqan mutlaqa, Ya zama halitta ne kawai. Walam yakun nasaban muhaqqaqa, bai zama nasab ɗin da ake faɗa ba wanda za a ce wane ɗan wane, don a shari'a ba a cewa wane ɗan wane ne in ba ta hanyar auren musulunci ya haife shi ba. Duk wanda ya je ya yi daduro da mace ya sadu da ita har aka samu ɗa ko ɗiya, to ba a danganta wannan ɗa ko ɗiya zuwa gare shi, saboda ba za a ce ubansa ba ne, don kuwa ba ta hanyar shari'a aka same shi ba. Wannan kauli ne cikin maganganun malamai. A da baya mun yi magana, akwai waɗanda suka ce idan har an tabbatar da maniyinsa ne, ma'ana shi ya sadu da matar shi kaɗai kuma aka haifi ɗiyar ko ɗan, to za a iya danganta shi zuwa gare shi. Amma wanda ba za a danganta shi zuwa gare shi ba shine matar da take yawo take bin maza da yawa. Ba za a iya gane wannan maniyin na waye ba ne a cikin maza, karuwa kenan. Ba za a iya sanin cewa wannan ɗan waye ba ne a cikin maza guda 20 ko 30 ko 40 da ta sadu da su. To amma duk da haka wasu suka dage suka ce a'a, ai maganar a danganta ɗa zuwa ga uba, shari'a ce take iya danganta ɗa zuwa ga uba idan an same shi ta hanyar aure na musulunci. Shi yasa ya ce wannan kwata-kwata duk ɗan zina ko ɗiyar zina ba za ta shiga faɗin Allah ba, ƙarƙashin faɗin Allah hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum ba, da Allah ya ce an haramta muku iyayenku kuma an haramta muku wato matanku, ‘ya'yanku. Ai wannan ba ‘yarsa ba ce. To shine sai ya ce matsalar da muka fara tattaunawa, menene hukuncin mutumin da ya yi zina da mace sai ya haifi ‘ya mace, sai kuma ya ce yana so ya auri wannan ‘yar? Suka ce eh, Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce eh, zai iya aurenta. Me yasa? Ai ba ‘yarsa ba ce. Kun gane matsalar? Ya yi zina da uwarta, aka haife ta, bayan shekaru yarinya ta tasa sai ga yana so ya aure ta. Sai malamai suka ce eh, zai iya aurenta saboda ai ba yarsa bace ta shari'a, saboda bintahu ne min zina, laysat bintan lahu fi asahhi alqawlaini li ulama'ina. A bisa zance guda biyu da inganci cikin maganganu guda biyu, wannan yarinya ba yarsa bace. Me yasa? Ai ba yarsa ce ta halal ba. Ya ci gaba da cewa idza lam yakun nasabun shar'an fala sihra shar'a. In har babu dangantaka ta shari'a, a danganta wane zuwa ga wane a shari'ance, to kuwa babu sarakuta ma, tunda wannan ba za ta zama yarsa ba, tunda ba a shari'a aka samu ba. Da haka zinan da ya yi da uwarta aka same ta, wannan zinan ba ta haramta masa abinda Allah ya halatta masa na ya auri wannan yadda ba tasa ba. Tunda ai shari'a ta halatta ma duk yadda ba taka ba, ai za ka iya aurenta, tunda ba yarsa ba ce, idan an yadda cewa ba yarsa ba ce. To wannan ya ce fala yuharrimu zina binta ummin wala ummu bint. Zina ba ta haramta yar wato wata uwa, haka kuma uwar wata ya, idan mutum ya yi niyyar aure. Wannan shine abin da ya faɗa. Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa shi ma yayi bayani, yace ikhtalafa al-fuqaha fi nikahi ar-rajul ibnatahu min zina. Malaman fiqihu sun yi saɓani akan halaccin mutum ya auri ‘yarsa amma ta zina, ‘yarsa ta zina, ko kuma ya auri ‘yar uwarsa ta zina. Wance ‘yar uwarsa ce, kamar a ce ƙanwarsa ce, kamar a ce yarsa ce, amma ta zina. Kamar yaya kenan? Ya za ta zama kamar ƙanwarsa amma a zina? Misali, ma'ana akwai ƙanwarsa ta halal, ‘yar gidan mamansa ko ‘yar gidan mamansa wanda ya girme ta, ko kuma ‘yar gidan mamansa wanda ta girme shi, wannan ta halal. Kaga wannan ai ba aure tsakaninsu, uwa ɗaya uba ɗaya misali, ko uwa ɗaya. To idan aka samu wata ta zama ƙanwarsa amma ta dalilin zina ne, ma'ana kamar ya sadu da a me kenan za a ce ta zama ƙanwarsa amma a zina. An gane bayanin? Yar bypass ko? Yar uwar bypass kenan. Ko kuma ko yar uwarsa, ko kuma yar ɗansa. Yar ɗansa ne amma yar ta zina ce, amma yar ɗansa ta zina jikarsa ce shari'a. Kaga asali mutum bai zai aure jikarsa ba. To amma idan ta zama jikarsa amma ta hanyar zina, kamar misalin ɗansa ya je ya yi zina da wata ya haifi ‘yar, ya halatta ya aure ta ko bai zai aure ta ba? Ko uwarsa, mahaifiyarsa ta je ta yi zina sai ta haifa masa ƙanwa, shin wannan ƙanwarsa ce ta shari'a da ba zai iya aurenta ba? A dunkule abinda suke so su ce, duk mutumin da ya yi zina da wata mace sai aka samu ‘ya tasa amma ta zina, ya halatta ya aure ta, don ko ba ‘yarsa ce ta shari'a ba. Haka duk wanda Allah ya kiyaye mahaifiyarsa ta yi zina sai ta samu ‘ya, wannan ‘yar sai ta zama ƙanwarka ce saboda mahaifiyarka ce ta haife ta amma ta hanyar zina. A asali a shari'a ba yanda za a yi mutum ya auri ƙanwarsa uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. To amma yanzu wannan ƙanwarsa ce ta zina, zai aure ta? Suka ce zai aure ta, saboda ai ba ƙanwarsa ce ta me ba, ta shari'a ba. Haka kuma ɗansa sai ya yi zina ya haifi ‘yar zina. Asali abin da muka sani, ba yanda za a yi mutum ya auri ‘yar ɗansa, ‘yar ɗansa jikarsa kenan. To sai ɗansa ya je ya yi zina sai ya haifi ɗiya amma ta zina, sai uban ɗan ya ga ‘yar ta masa yana so zai aura. Imamul Qurtubi ya ce malamai sun ce zai iya aurenta. Don me? Don saboda ai ba jikarsa ce ta shari'a ba. Wanga karatu yana da nauyi, amma dai yanzu an gane bambancin na shari'a da na zina ko? To sai a tambaye ka a ce wai meye dalilin da ya sa shari'a ta ce ba za ka auri yarka ba? Saboda ai yarka ce, maniyinka ne, kuma a shari'ance musulunci ne ce ka auri uwarta. Duk wacce ka auri uwarta aure na shari'a ka haife ta, ba za ka aure ta ba. Haka kuma mutum bai zai auri jikarsa ba, ‘yar ɗansa ko ‘yar ɗiyarsa ta shari'a, wanda a hanyar shari'a aka same ta. Su malaman da suka taɓa kan wannan abun kawai sun rufe ido, kawai duk ɗan da aka same shi kawai bai da uba, ba ubansa ba ne, kawai wannan dai za a gan shi ba uban shi ba ne.
To tunda kai ba ubansa bane ko kuma kai ba ubanta bane ba, to daman waccar ma da ka je ka auro budurwarka, ai dan saboda ba kai ka haife ta ba, ba yarka bace, ba yar uwarka bace a shari'a, da haka ya halatta ka je ka aure ta. Kuma suka ce yanzu waɗannan 'ya'yan babu su a cikin waɗannan ayar, annan ayar da Allah ce hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Suka ce ba sa cikin waɗannan gaba ɗaya. Tunda ba sa cikin wannan gaba ɗaya, ai khalas shikenan, mutum zai iya aura. Kuna tare da ni? Tayyib. Malamai suka ce a cikin waɗannan maganganu wannan ra'ayi yana da ƙarfi ƙwarai da gaske cewa anna zina la yuharrimu bihi wato halal, zina ba ta haramta halal. Asali halal ne ka auri duk yadda ba taka ba. To tunda an yadda wannan yar ba taka bane a shari'a, za ka iya aurenta kenan. Yace fa bintuhu min zina laysat bintan lahu shar'a, yarsa ta zina ba yarsa bace a shari'a. Kuma malamai duka sun yi ijima'i gaba ɗaya cewa ba za su shiga cikin faɗin Allah yusikumullahu fi auladikum, ba ta cikin auladikum, wannan yar zina din ba ta cikin auladikum, lizzakari mislu hazzil unsayni. Kamar yanzu misali mutum ya je ya yi zina da mace a samu ya, bayan ya faɗi ya mutu, a zo raba gado a shigar da wannan yar zinan cikin 'ya'yansa a raba musu gado, tana ciki? Me yasa? Ku faɗa ji. Ba yarsa ba ce ko ta shari'a, tunda ku ba yarsa ba ne ba, to ya halatta ya auri wacce ba yarsa ba. Amma dai akwai nauyi ƙwarai da gaske, ina fata ana fahimta. To a ƙarshe a Muhammadu Laminu Shinqiti a cikin littafin Adwa'ul Bayan, bayan ya kawo ya ce mun ji malamai sun yi wannan bayani, Allah ya musu rahama. Ya ce amma magana ta Allah, magana ta gaskiya, abinda hankali zai kwanta a kai shine wannan gaskiya bai kamata mutumin nan ya auri wannan yar ba. Ya ce akwai dalilai guda biyu. Dalili na farko, kaunuha makhluqatan min ma'ihi, makhluqatan min ma'ihi. Yanzu in mun dubi wannan yar ta zina tsakani da Allah, maniyin waye? Ko da ba aure ne na shari'a ba, amma maniyin na waye? Nashi ne. Wannan yar tasa ce amma ba a shari'ance ba. To an halicce shi ne da an halicci wannan ɗiya da ruwan maniyinsa, kuma za ta yi kama da shi. Dole akwai wani shibhan suriyan ko yaya, akwai wani kama, saboda kamar wani abu ne ya fito daga jikinsa kuma ya zama kamar ɗan shi, kuma ya zo ya sake aurenta. Za kuma ta yi kama da yarsa ta shari'a ma, ba mamaki kaga kamar su ɗaya da yarsa ta me ta shari'a. Wannan ƙarfar kama tsakanin uban da ɗiyar, da kuma ƙarfar kama tsakanin ɗiyar da ‘yar uwarta wanda aka same ta ta shari'a, wannan sai zai sa bai kamata ya aure ta ba gaskiya. Abu na biyu, suka ce ai bai kamata ya ji daɗi irin daɗi na aure da wani abun da shine sababin samuwarsa a duniya ba. Yanzu wannan yar fa kai ne sababin zuwanta duniya, ko da ba yarka bace ta shari'a, saɓan Allah kai ka samar da ita, sannan kuma sai ka je ka aure ta. Kai ne sababin zuwanta duniya, daga jikinka ta fito, kuma ka je ka aure ta. Shari'a ba ta ce mutum ya yi nadama in ya aikata laifi ba.
Suka ce to irin wannan aure babu nadama a ciki. Ya za ka yi ka je ka yi zina da mace, ka haifi ɗa da ɗiya da ita, kuma ka je ka aure yar, kuma wai a ce wai ka yi nadama akan wannan zunubin da ka aikata? Wannan damu alama fata wanni yato Allah ya ƙuda ila zambin fi ma baqiya min umrihi, babu shi a cikin wannan aure, babu wani nadama. Ya za ka yi ka aure yadda kai ka samar da ita ta hanyar sabo, kuma ka zo ka ce mana ka yi nadama? Kuma rukuni ne min arkani tauba, rukuni ne daga cikin rukunan tuba. Don haka ba zai taba dacewa ba mutum ya zo ya haifi ya ta zina kuma ya zo ya aure ta, don ya saba wa ainihin wato tunani mai kyau da kuma ainihin wato tsantseni da sanin ya kamata. Ina fatan muna fahimta. To wannan dai shine abin da malamai suka faɗa. Idan koma cikin tafsirin Imam Al-Qurtubi akwai bayanin haka, cikin Adwa'ul Bayan na Muhammad Al-Amin Shinqiti akwai bayani. Wancan haka suka faɗa, kuma ƙarshe dai ga abin da malamai suka rinjayar. Kuma ni ma dai da nake ta muku wannan bayanin, a ƙarshe dai wannan ra'ayin ya fi ɗaukar hankali na, cewa kada a aure ta, a haƙura ne. Mun yadda ba yarsa ba ce, amma dai akwai babi na tsantseni da ainihin wato kyama, bai kamata mutum ya yi irin wannan ba. Kuma wani abu mamaki, kun san cewa haka din yana faruwa ko? Ana ba da labari cewa wani ya taɓa zuwa, ko da yake wannan shi yarsa ne ma ta shari'a aka samu matsala. Ya je irin masu aure, in ya je cirani ya aure a can ya ƙara gaba, ya aure a can ya ƙara gaba, yan cirani. Ya je can yawon ciranin sai ya je aure wata mata, ya mata ciki, ta haifi maɗiya, ya ƙara gaba ya rabu da ita kawai, bai sake waiwayarta ba. Bayan shekaru masu tsawo, ita ma ta shiga yawonta na duniya, shi ma ya shiga. Can sai suka je kuma suka haɗu. Allah da iko sai ya ganta yana santa, ita ma ta gan shi tana so. Yaya aka yi, aka yi nema da komai, irin dai neman aure na zamani da ba a fiye wani bincike mai tsawo waye iyayenka waye asalinka ba. Ita kawai a wajenta ubanta ya auri mahaifiyarta ya tafi kawai ya bar su, ya zubar da su. Da haka bata san waye ubanta ba. Kawai ya tafi ya aure uwarta, kawai ya tafi ya barta. Da haka ba a yi wani dogon bincike ba, kawai ya aure ta. Bayan ya aure ta, ashe ba a sani ba yarsa ya aura. Suka ɗauki lokaci mai tsawo har da haihuwa. Yaya aka yi, bayan shekaru masu tsawo sai aka zo za a je ganin gida da bincike, ya za a yi? Sai ta fara tunanin cewa ai ita dangin uwarta ma a gari kaza suke. Ce to ai shi ma asalin su dan gari kaza ne. Ya ɗauke ta ya tafi da ita tiryam tiryam tiryam, tana mai kwatance, sai ga unguwarsu ne. Ce to ashe ma kusa da kusa muke, shi bai sani ba. Tana kwatanta masa tafiya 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 har ta kai shi gidansu. Ana shiga gida mata suka ce a'a, to ya aka yi baba da ɗa da ɗiya? Sai ce a matarsa ce fa. Aka ce a'a, ai yarka ce. Kuka, ihu, kuka, ya auri yarsa. Fa inna lillahi. Da haka in kun tafi yawon cirani kuka zubar da yaya, dan Allah ku rinka neman su. Ba kwa zuwa ko? To Allah ya sauke, Allah ya mana afuwa. Amma yanzu duk da aka faɗi wannan abun kun kyamace wannan. Malam, kun san cewa zamani ya kamu da rashin tsoron Allah da akan samu mutanen da suke keɓanta da 'ya'yansu? A kama uba malam ya mai da yarsa matarsa. Ni ɗin an kama wannan kes ɗin. Yarinya ta kira ni tana kuka cewa ubanta fa ya mayar da ita mijin matarsa, ma'ana ya kori uwar ya ce ta dawo ɗakinsa su ci gaba da kwana, kuma ya sadu da ita kuma ya mata ciki, ya je ya zubar da cikin, ya je ya daɗa ɗirka mata allura yadda ba za ta sake ɗaukan ciki ba. Wannan abun baƙin ciki da me ya kama? Akwai wanda aka samu yana saduwa da babbar 'yarsa, sauran ƙananan kuma ya ba wa maƙocinsa ya ce kai ma ga wannan, ɗauki wannan.
Wallahi malam, saboda tsabar dabba ne shi da yusi mara kishi, ya ɗauki babbar, ƙananan kuma ya ba wa maƙotansa, ya kuma kori uwar. To a nan gurin abin da nake faɗa shine, saboda yanayi da canjawan zamani, ko da yarsa ce, a rinka dai kulawa barin iyaye da 'ya'ya mata, musamman mutumin da ba a yarda da tsoron Allahnsa ba. Akwai haɗari ƙwarai a bar mai gida da yara 'yan mata a gida daga shi sai su. A yi haƙuri, magana ba ta da daɗin faɗa, amma tun da al'amura na rashin kirki suna faruwa, to ya kamata mu yi taka tsantsan. Uwa, ki rinka ɗebe 'ya'yanki ki tafi da su. Na'am, shi ɗin ma 'ya'yansa ne, amma shedan la'ananne yakan iya sa mutum ya yi sha'awar 'yarsa, wal iyazu billahi. Allah ka kare mu. Kamar yadda kuma an samu namiji mutum ɗa da ya je ya sadu da uwarsa, duka a cikin wannan al'umma, mutum ya je ya lalata da mahaifiyarsa, wal iyazu billah. Allah ka kare mu. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. Allah ya ce waɗannan kafirai suna bauta wanda ba Allah ba abin da ba zai musu amfani ba, ba zai cutar da su ba.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ya ce waɗannan kafirai, daman muna magana ne akan ɗabi'arsu na ƙaryata Allah da ƙin yadda da hukuncinsa. Wa ya'buduna min dunillah, suna bautawa wanda ba Allah ba, gumaka, irin gumakan da ba za su iya cutar da su ba, ba za su iya amfanar da su ba, ba za su iya cutar da su ba. Abin da ake nufi, ka zo kana bautan ice da icen nan bai isa ya cuce ka ba. Ka zo kana bautar dutse, dutsen da bai isa ya cuce ka ko kuma ya amfanar da kai ba. Wannan rashin hankali ne. Bai da ƙarfin cutar da kai, bai da arzikin amfanar da kai, to me amfanin ka bauta masa? Allah ce kash, wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira. Lalle kafiri ya kasance mai neman taimakon shaidan ne akan ubangijinsa. Abinda ake nufi, shi kafiri yakan haɗa kai da shaidan, mu'inan li shaitani, ya taimaki shaidan wajen saba ubangiji. Kafiri yana taimakon rundunar shaidan, yana taimakon ma'abuta ƙiyayya da Allah, shaidanu na mutane da na aljanu, wajen saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana al-kafiru ay mu'inan li shaytani wa hizbihi min al-kafarati ala adawati Allah wa rusulihi, shine ala rabbihi zahira. Wannan shine fassara da tafi kowace fitowa fili. Ma'ana shaidan, ai shi kafiri yana taimakon shaidan. Kafiri ya taimaki shaidan ba, ya taimaki shaidan da ƙungiyar shaidan cikin 'yan uwansa kafirai, wai dan a saba wa Allah kuma a ƙi abu shari'ar Allah. Fal kafiru min hizbi shaitani yuqatilu fi sabilihi awliya Allah. Shi kafiri yana cikin ƙungiyar shaidan, yana yaƙi wajen yaƙar waliyan Allah, ya hana su bin Allah. Fal kafiru idan yu'inu shaitan wa hizbuhu fi sa'ihim, yana taimakon shaidan da ƙungiyar shaidan wajen ƙoƙarin su wai dan kalmar Allah ta zama ita ce a ƙasa ba ita ce a sama ba. Wannan shine abin da ayoyi na Alƙur'ani suka tabbatar, wannan fassara ɗin. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, su dai masu imani suna yaƙi saboda Allah. Amma walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut, ya ce faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Dan haka wa kana al-kafiru ala rabbih zahira, lalle kafiri mai neman taimakon wani ne Dan ya saba Ubangijin tabaraka wa ta'ala. Az-zahiru a Larabci ana nufin al-mu'inu, mai taimakon wani. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Da haka kalmar zahir tana nufin mu'in. Qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin, in ji Annabi Musa. Ay qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna mu'inan lil mujrimin. Kenan az-zahiru yana nufin al-mu'in. Wa kana al-kafiru ala rabbih zahira. Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. Kafirai sun riƙi wasu ba Allah ba, alloli, suka watsar da Ubangiji a matsayin Allah, suka riki wasu allolin. Aliha jam'i ne na ilah. La'allahum yunsarun, wai ko dan za su taimake su. La yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun. Rat barin karasa. Kalmar jund ana nufin runduna ta kafirai. Suna yin yaƙi don kare gumakansu, wa yudafi'una anha, kuma suna ba su kariya. Mana ɗabi'ar arne ne, ɗabi'ar mushriki ne, ɗabi'ar kafiri ne, zai iya zubar da jini, ya yi kisan kai don ya taimaki addininsa na kafirci. Shi yasa aka ce mai taimakon shaidan ne da ƙungiyar shaidan don gaba da Allah. Kamar yadda Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi. Kaga aduwwan lillah, maƙiyin Allah da mala'ikun Allah da manzannin Allah, wa Jibrila wa Mikala, fa inna Allah aduwwun lil kafirina. Sai ce maƙiyi ne shi ma Allah ga kafirai. Wa yawma yusharu a'da'ullahi ila an-nari fa hum yuzauna. A'da'ullahi ana nufin kafirai. Allah zai kora su wuta saboda su arna ne, su kafirai ne. Kuma sanannen abu ne, don mutum ya yi gaba da Allah, wannan gabar bata isa ta yi tasiri akan Allah ba. Wane mutum? Da duk duniya, da duk halitta za su yi tarayya wai wajen fada da Allah da gaba da Allah, wallahi ba su isa su cutar da Allah ba. Da kowa fakiri ne a wajen Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ya ku mutane, dukan ku gaba ɗaya fakirai ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ku mabukata ne, ba wani halitta da baya buƙatar taimako a wajen Allah. To me neman taimako a wajen Allah dan ya gaba da Allah ya ishe mai wani abu? A'a, bai isa ya masa komai ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala tabbatar da gajiya wasu sun riƙi gumaka da ba za su iya taimaka musu ba. La tamliku lahum nasran, ba za su iya taimakon su da komai ba, ba za su iya agaza musu da komai ba, ba za su iya tallafa musu da komai ba, kuma sun mai da su ainihin wato wasu ababe. Sai mai Allah ya ce, malam?
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ai ba mu aiko ka ba ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aikin ka da muka aiko ka shine ka zama mai bushara a kuma mai gargaɗi. Aikin manzon Allah abu guda biyu ne, ya yi bushara ya kuma yi gargaɗi. Bushara ga duk wanda ya bi Allah zai shiga aljanna insha Allah. Gargaɗi kuma duk wanda ya saba wa Allah ya tanadi wurin zamansa a jahannama. Da haka aikin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi bayanin cewa ga wanda ya bi ni yana da aljanna, ga wanda ya saba mun kuma yana da wuta. Mubashiran bil jannati liman ata Allah.
Mai bishara ga aljanna ga wanda ya bi Allah. Allah samu ciki. Yace ya ku mutane na, kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukan ku gaba ɗaya ba wanda bai zai shiga aljanna ba sai wanda ya ki. Kila wa man ya aba ya Rasulullah? Suka ce ya manzo Allah, waye zai ki shiga aljanna? Yace man ata'ani dakhala aljanna. Duk wanda ya mun da'a zai shiga aljanna. Wanda ya bi manzan Allah, ya bi sunnan manzan Allah, ya bi shari'ar manzan Allah, ya bi karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama Ahlus sunna na ƙwarai, to zai shiga aljanna. Me ma'ana Ahlus sunna? Wanda yake bin annabi sau da gaba, to zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba mini, ya ƙi bi na, ya ƙi bin addini na da shari'ata, faqad aba, to wannan yaƙi da haka wannan sakamakonsa zai shiga wuta. Da haka manzon Allah mai bishara ne ga muminai, nadhiran ne lil kafirina, wanda ya bi shi ya shiga aljanna. Kuma shi annabi mai gargaɗi ne bai ne zai azabin shadid, nan gaba da azaba ga ta nan. Gargaɗin da yake yi fa yanzu yanzu ne, in ka bi zauna lafiya, in baka bi ba mutuwa tana riskanka, zaka gamu da ainihin wato azaba. Qul ma as'alukum alaihi min ajr. Ga ya musu ya manzan Allah, ni bana tambayan ku ku bani lada. Mana an hadal balag wa hadal inzar, wannan wa'azi da nake muku, wannan fadakarwa da nake muku, ni ban tambaye ku ku biya ni ba. Asalin wa'azi kyauta ne, da haka ya zama wa'azi duk duniya a shari'ar Allah kyauta ake yi, ba aikin kuɗi ba ne. Gargaɗi da jan kunnen mutane aiki ne na neman lada, aiki ne na samun matsayi a wajen Allah, aiki ne na annabawa. Duk wani annabi da ya zo ya wa'azi ba wanda yake biyansa, aiki ne na Allah yake. Da haka ma duk malami shi ma idan zai yi wa'azi, to wa'azi daban, sana'arsa kuma daban. Kada mutum ya lalata addininsa da neman duniya. Kada mutum ya mayar da harshensa shine laujensa, mana ya yi amfani da bakinsa ya kira mutane zuwa ga Allah, alhali ba Allah yake kiransu ba, yana kiransu ne zuwa ga me za a bashi aljihunsa. Wannan ya wayi gari babu ikhlasi kenan, ba dan Allah yake yi ba. Kuma duk lokacin da aka wayi gari abin da ake yin sa dan Allah aka dawo ana yin sa dan wani Allah, to baya albarka kuma baya amfani kuma ba biyan buƙata. Uwa uba kuma akwai azaba ran tashi alkiyama, dan an wayi gari ana aikin Allah ne a ido, amma a zuciya kuma aikin duniya ne. Don haka sai aka samu salaf, magabata na ƙwarai, suna karantar da mutane kuma suna aikin, suna sana'arsu. Shi ma malami ba laifi ya karantar ya je ya yi aikin gonarsa, ya karantar ya yi malantan makarantarsa a bashi albashi, ya ci gaba da da'awarsa, yana da kasuwarsa. Babu cin karo tsakanin wa'azinka da kasuwarka, wa'azinka da gonarka. Wannan wa'azi kana ta shiryar da mutane ne ka samu lada a wajen Allah, kai ma ka yi koyi da annabawa. Manzo Allah ya yi wa'azi, ya karantar, kuma ya je ya yi kiwon dabbobi. Annabi Lutu ya koyar, ya karantar, kuma ya tafi gona ya saro itace na abincin da zai ciyar da iyalinsa. Manzo Allah ya je ya yi kasuwanci a ƙasar Sham, wana na Khadija. Aslan ma shi cewa aka yi ma haramun ne ci sadaka, baya ma ci. To amma duk lokacin da mai da'awa ya wayi gari yana da'awarsa ne yana jiran waɗanda yake koyarwa su yi masa wani abu, to an samu matsala. Idan su suka ɗauka suka baka ba tare da ka roƙe su ba, wannan rizqun saqahu Allahu ilaik, arziki ne Allah ya baka. Amma ya zama kana karantar da su ne, kana musu fatawa ne don su baka, akwai matsala fa. Wata rana za a samu kaucewar hanya. Kuma abu ne sananne, duk wanda yake miƙa maka yana baka kana karɓa, yana baka kana karɓa, to baka isa ka tsawatar masa ba. To wannan shine hikimar. Lalle ne tunda al'ummar da kake koyar da ita bata san muhimmancinka da za ta iya karo-karo ta rufa ma asiri, ta ɗauki nauyinka, ta taimaka maka ba a mutunci, To kai kuma sai ka mutunta kanka. Imamul Bukhari malami ne mai karantarwa. Duk in zai je gari yana tafiya da kullin jarinsa, sai ya ce a garin nan waye ƙwararren ɗan kasuwa akan hatsi, waye ƙwararren ɗan kasuwa akan dabbobi, waye ƙwararren ɗan kasuwa akan yadiddika. Sai a ce wane da wane, ya ce masu amana ne, sai a ce eh. Sai ya ce musu to ga kuɗi na, ni almajiri ne, na zo karatu, zan zauna a garin nan shekara 2, shekara 3. Don haka a juya mun kuɗi na duk wata 6 a zo mai lissafi, za mu yi mudaraba, duk abin da aka samu na riba to a zo sai a raba biyu, a ɗau rabi a bani rabi in ci, in sayi littafi, in yi abin karatu, in taimaki ɗalibaina. Haka Imamul Bukhari yake. Imamul Lais ibn Sa'ad al-Misri babban malami ne, matsayinsa ya kai Imamu Malik a Misra, amma kuma babban mai kuɗi ne, attajiri ne. Sayyidina Usman attajiri ne. Sayyidina Abubakar attajiri ne. Abubakar kaya yake sayarwa, tsummo kara, ya diddika kaya, bazzaz ne. Sayyidina Usman international businessman ne, shi kaya yake oda daga waje ya kawo su, kayan abinci da duk kayan da ɗan adam yake iya buƙata, duk Usman yana yi. Ali bin Abi Talib ya zo a riwaya har dako ya yi, dako ya shiga ya ɗauki kaya an biya shi. Ali bin Abi Talib ya yi kiwo. Ali bin Abi Talib. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ɗan kasuwa ne, yana da shagonsa a Madina, da shi da wani makocinsa a cikin mutanen Madina. Ya ce kunna na tanawabun nuzula inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa jaru li min al-ansar. Muna yin canji, yau in je gurin Annabi in ji hadisi, makocina ya kula mana da shagonmu, gobe kuma shi ya zo ya ji hadisi, ni kuma in kula mana da shagonmu. Wata rana hadisi ne aka faɗa, ya ga bai san shi ba, ya ce ka ba abin da ya sa ban gane wannan hadisin ba illa as-safaqatu bil aswaq, hada hadar kasuwanci da nake yi. Kaga waɗannan su ne blueprint namu, model da za mu yi koyi da su. To duka suna sana'a, suna aiki. Da ka ba laifi malami yana takarda ya je nemi aiki a jami'a ya zama lecturer ya koyar, ko ya buɗe katafaren shago ya kasa kaya a yi ciniki, ya saka ribarsa a aljihu, ya sai 'yan kajinsa ya kai gida a ɓararraka masa, ya ci halal ɗinsa. Ba sai ya zo yana jiran 'yan siyasa sun ba shi kamama ba, ko yana jiran Alhaji wane ka daɗe baka zo aka yi maka addu'a ba. A'a, in ya baka baka roƙe shi ba, alhamdulillah. In bai baka ba, in je ka nemo naka. Kuma ɗalibai sai kuma malaman ku haƙuri. Lokacin da ka zo ka tarar da malam bayan ya je gona, shikenan, kai ma ai kana tafiya kasuwa ka je ka nemo. Da haka ba wani laifi yayi ba dan ya je gona. Kar wani ya ce wai dan me yasa malami yake neman kuɗi ko abin nan sauransu. Na taɓa haɗuwa da wani a banki, sai ce a malam ashe kuma kuna zuwa. Na ce ai itatuwa ne mu, shi yasa ba ni ruwa in sha malam. Wallahi tallahi a banki muka da shi, wai har da kama baki, ashe kuma kuna zuwa, ma'ana kai ma kana da kuɗi ka zo banki, tunda ban je na roƙe ka ba, ai mu ba mutane ba ne ai. In an ganka a ƙofar gidan mai kuɗi kuma a zage ka, ko ƙofar gidan ɗan siyasa su ɗau hotonka su nuna. Kar wani malami ya yadda da wannan gaskanci. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu yadda za mu yi. Allah ma kana tare da ni? To mu je.
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Shine abin da ne bayani, yace ni ka gaya musu ni fa ban tambaye ku ku bani lada ba, kuma wannan wa'azi da nake dan Allah nake yi kawai. Ma as'alukum alaihi min ajr illa man sha'a, wanda ya so a cikin ku ya riki hanya ta bin Ubangiji ila rabbihi sabila. An yi wa'azi kaji Ka ga dama, ka yi ra'ayi, kama hanyar bin Ubangijinka da yi masa bauta. Wata ayar Allah ya ce wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala. Wani annabi yake cewa mutanensa, ya ku mutane na, ni fa ban tambaye ku ku bani dukiya ba. In ajriya illa ala Allah. Kadai Allah shine zai bani ladana. Naka ba wani jami'in gwamnati da ya isa ya biya kuɗin wa'azi ko faɗakarwa. Ba wani attajiri ɗan kasuwa da ya isa ya sa malami a aljihunsa ya mai da shi hankicinsa sai yadda ya ga dama ya yi da shi. A'a, ba a biya. Ladan Allah ne yake biya tabaraka wa ta'ala. Ila man sha'a an yattakhidha ila rabbi sabilan ay tariqan maslakan wa manhajan yaqtadi fiha bima ji'tu bihi. Yabo ta hanya da zai koyi a cikin wannan hanyar da abin da na zo da shi. Daga nan sai me ya ce mana?
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu. Ka dogara ga Allah kaji. Kar ka nemi kuɗi a wajen wani, kar ka yi maula. Ka dogara ga Allah alhayy, rayayyen da baya mutuwa, a cikin umurika kulliha, cikin lamuranka. Ai kun mutawakkilan alallahi alhayy alladhi la yamutu abadan. Ka dogara ga Allah ubangijin da har abada shi baya mutuwa. Amma wal jinnu wal insu yamutu, da aljanu da mutane duk suna mutuwa. Duk wanda ya dogara ga wani ba Allah ba yayi kamu da kafar wala. Amma in ka riƙe Allah shine al-awwal wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Ka riƙe Allah gam. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Ga Allah kadai ya kamata ku dogara in ku ne mu'mini. Wallahi yan uwana, ba wanda ya sai azurta ka in ba Allah ba, kuma ba wanda ya sai talauta ka in ba Allah ba. Duk yanda yake fushi da gaba da kai, in Allah ya riga ya daga ka fa sai ka yi sama. Kuma duk yanda yake so ya mai da kai mai arziki, wallahi in Allah bai ga dama ba haka za ka mutu. Nawa ne wanda ubansa mai arziki ne na a zo a gani, kuma ya ci gadon uban ya kwashi miliyoyin kuɗi. Wani yaro ya ce wallahi malam ban san ni iya adadin abin da na gada wajen ubana ba ma. Kamfanoni a ƙasar waje da gida Najeriya, gidaje da waye ga su ba mu da yawa. Amma yaron nan yana nan a matsayinsa na talaka, saboda Allah bai rubuta zai zama mai kuɗi ba. Haka zai yi ta cin kuɗin, wasu su lalace saboda Allah bai rubuta mai ba. Nawa ne uba zai haifi ɗa mai kuɗi, amma duk inda ɗan nan yake so, yake son ubansa, bai isa ya mai da shi mai arziki mai kuɗi ba. Sai dai ya bar shi kawai ta bakula shi, ya miƙa masa ya lashe ya daɗa dawowa. Sai ka ji ɗa yana cewa, sai ka ji uba yana cewa ɗansa baba. A'a, shi ne fa, kai ne fa uban, amma saboda ɗan yana da ƙarafa sai ka ji uban yana ce mai baba, baba a turo mana kaza. Eh, ai ɗa kenan da kayan aiki, ƙaramin yaro da kayan aiki abokin manya kenan, abokin tafiyan manya. Da haka ka dogara ga Allah shine mai bayarwa. Wanda suke zuwa kabari suna neman arziki sun dogara da wani Allah sun yi asara. Allah shine ad-da'imul baqi as-sarmadi al-abadi, dawwamamme wanzaje har abada, yana nan baya karewa. Alhayyu alqayyumu rabbu kulli shay'in wa malikahu, rayayye tsayayye ubangijin komai kuma mamallakin komai. Da ka kame da Allah shine zukhraka wa malja'ak, shine tanadinka kuma shine madogararka, shine duk duniya ake tawakkali zuwa gare shi. Wa yufza ilaihi, in an firgita an tsorata gare shi ake komawa. Shine Allahu samadu, wanda ake nufinsa da buƙata. Duk wani mai buƙata a duniya Allah yake nufata. Fa innahu kafika wa nasiruka wa mu'ayyiduka wa muzaffiruka. Allah ya ishe ka, shine mai karfafarka, shine mai taimakonka, kuma shine mai sa ka rabauta. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah shi zai kare ka daga mutane. Malamai suka ce wannan ayar ita ce babban dalilin da ya tabbatar da har duniya ta tashi da za a yi attempting a kashe manzon Allah ba a isa a kashe shi ba. Shi kam an kashe dai wasu annabawa. Annabi Zakariya an yanka shi da wuka, Annabi Haya shi ma an masa yankan rago. Da yawa annabawa an kakkashe su. Yahudawa a rana ɗaya, Imam Bagawi ya ce a wani zamanin da na annabawa ne, a rana ɗaya Yahudawa sai da suka kashe annabi mutum 70. Da safe suka kashe su gaba ɗaya, suka yanke su, kuma da yamma suka tafi, suka je suka ci gaba da cin kasuwa. Amma manzon Allah, Allah ya saukar da wallahu ya asimuka minan nas, Allah shine yake kare ka daga mutane. Sun yi sun yi su kashe shi, malam ya ƙi kasuwa. Sun je gidansa, suka kewaye gidan, suka ce mu ga yadda za ka fita hijirar. Allah ya bayyana masa, ya ce ina Ali bin Abi Talib? Ya ce gashi. Zo ka zauna a shimfiɗata, in sun shigo su ganka. Ya zo ya zauna, ya kwanta a shimfiɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi ta gabansu ya wuce, ya fito yana karanta waje alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Sun makanci. Haka ya wuce ta gabansu, ya ɗebi ƙasa ya watsa musu, ya basu da goge fuska, tuntuni ya wuce. Sai da suka daɗe har sun fara gyangyaɗi, takwabinsu yana faɗuwa, sai wani ya ce kai, ya kamata mu bi kadin mutumin nan fa. Suna shiga gidan sai suka tarar da Aliyu a kwance a shimfiɗarsa. Kai, ina Muhammadu? Ya ce ban san inda yake ba. Ka duba kafiri da kafirci, da yake ba shi Aliyu shine target ɗin ba, sai ba su kashe Aliyun ba. Ina yake? Ya ce ban san inda yake ba. Kaga wannan yana nuna kenan a babi na security, ko da ka san wane inda yake, aka tambaye ka ina wane yake, in ka ce baka san inda yake ba, baka yi laifi ba, don kare ran wani. Kar ka zo gaja ana nemo wani ka ce a yanzu ya fita yayi anguwar gabar. A ba neman sa suke, za su kama shi ko za su yi masa illa. Kai da yake baka da lissafi ba a yi, sai ka ce ya dan fita dai, ina ya je? A ban san inda ya je ba gaskiya. Kana yi kana dan kula, kai ma an ka samu gurin tserewa ka tsere. Wallahi, wallahi, wallahu ya asimuka minan nas. Lalle Allah shine mai kare ka daga mutane. Allah nan ma mai Allah ya ce a gaba?
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Allah ya ce wasabbih bihamdi, kai tasbihi kana yi wa Allah godiya. Abinda ake nufi iqrin baina hamdihi wa tasbihihi, ka hada abu guda biyu na ibada, kana gode wa Allah kana subhanallah walhamdulillah, subhanallah, subhanallah walhamdulillah. Wannan ayar ita ce ta samar da wannan zikiri, wasabbih bihamdi, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah alazim, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdi. Annabi ya ce duk wanda ya sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya wannan guda 100 an yafe mai zunubinsa gaba ɗaya. Kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kalmomi ne guda biyu masu saukin fada akan harshe, khafifatani ala lisani, habibatani ila rahmani, Allah yana son su, thaqilatani fil mizani, suna da nauyi a sikeli, duk wanda yake yin su zai cika mai sikeli. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Zikiri mai daɗi, zikiri mai sauƙi, zikiri mai cika mizani, zikiri mai cika sikeli. To a wata riwaya duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi 100, duk zunubinka an yafe maka. Wasabbih bihamdi, kai tasbihi tare da hada godewa da Allah. Shi yasa manzon Allah ya kasance yana cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Hadisi Imam Bukhari da Muslim. Yana yawan wannan zikiri, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Ay ikhlis lahu al ibada wa tawakkal, ka yi ikhlasin ibada ga Allah kuma ka dogara gare shi, kamar yadda Allah ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Kuma Allah ya ce fa'budhu wa tawakkal alayhi, ka bauta wa Allah, ka ta sallah, ka ta azumi, ka ta zikiri, ka ta dogaro ga Allah, kar ka dogara ga wani. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala da ilimin sa attam cikakke, wanda la yakfa alaihi khafiya, babu wani abin da yake buya ga Allah kwata-kwata. Wala ya'zubu anhu mithqal zarra, ko mithqal zarra, misalin ƙwayar zarra baya buya ga Allah. To shi yafi kowa sanin laifin bayinsa, kuma shine mai ba da labari akan duk zunubin da bawa yayi. Alladhi khalaqa samawati wal arda, shine Allah ya halicci sammai, ya halicci ƙasai. Kenan duk abin da ke cikin sammai da ƙasai Allah ya sani. Shine alhayyu alladhi la yamutu, rayayyen da baya mutuwa. Alkhaliqu, khaliqu kulli shay'in wa rabbuhu, mahalicin komai kuma ubangijin komai, wa malikuhu, mamallakin komai, wanda da ƙudurarsa da mulkinsa ya halicci sammai guda bakwai, firtifa'iha wa ittisa'iha, a ɗaguwarsu da kuma faɗinsu gaba ɗaya. Ya halicci al'ardina sab'a, ƙasa guda bakwai, fi sufuliha wa kathafatiha, a ƙasanta da kuma kaurinta duka Allah ne. Fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda 6 kacal. Sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicce su a cikin kwanaki guda 6 kawai. Sannan sun mastawa alal arsh, kuma Allah ya dogara, ya daidaita akan al'arshi. Istawa ana nufin daidaito. Ar-Rahman shine Allah Ar-Rahman. Fas'al bihi khabira, ka tambayi masani akan sai baka labarin shi waye. Ai ista'lim anhu man huwa khabirun bihi, nemi ilimi akan Allah, tambayi malamai su gaya maka waye Allah. Shine fas'al bihi khabira, man huwa khabirun bihi, alimun bihi, masanin Allah da zai baka labari akan Allah, je ka tambaye shi. Sannan kuma fattabi'u waqtadi bihi, ka bi wanda ya gaya maka Allah, kai koyi da wanda ya nuna maka Allah. Kuma an sani cewa ba wani a duniya da ya fi sanin Allah sama da manzon Allah. Da ka fas'al bihi khabira, kana so ka san waye Allah, tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salawatullahi wa salamu alaihi, sayyidu walad adam alal itlaqi, shugaban dan adam sake ba kaidi, fi duniya wal akhirah. A duniya shine shugaba, kuma a lahira ma shine shugaba, Muhammadu dan Abdullah, alladhi la yantiqu anil hawa, wanda baya magana akan son zuciya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya magana akan ra'ayi da son zuciya, duk abin da yake faɗa wahayi ne daga Allah. Fa ma qalahu fa huwa al-haqqu, duk abin da annabi ya faɗa akan Allah shine gaskiya. Wa ma akhbara bihi fa huwa sidqu, abin da annabi ya ba da labari kuma shine gaskiya. Wa huwa al-imamu al-muhakkamu, shugaba kenan mai hukunci abin hukuntawa. Alladhi idza tanaza'a an-nasu fi shay'in wajaba raddu niza'uhum ilayhi, wanda in mutane sun yi jayayya wajibi su mai da jayayya su zuwa ga manzo Allah sallama. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Fama wafaqa aqwalahu wa af'alahu fa huwa al-haqq. Duk addinin da ya dace da maganganun annabi kuma ya dace da ayyukan manzon Allah, to wannan addinin shine addinin gaskiya. Wa ma khalafaha, duk zance, duk addini, duk shari'a, duk wata ibada da ta saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi, to fa huwa mardudun ala qa'ilihi wa fa'ilihi. Wannan abun juyarwa ne ga wanda ya faɗa da wanda ya aikata, kuma ka'inan man kana, kuma kowaye shi. Allah ya kafa mana doka, wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani in dai a cikin addini ne, to hukuncinsa zuwa ga Allah.
Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Kalmar Ubangijinka ta cika gaskiya da kuma adalci. Ai sidqan fil ikhbari, gaskiya wajen bayar da labari, wa adalan fil awamiri wan nawahi, kuma adalci wajen umarni da hani. Ba addini na adalci irin addinin Musulunci. Fas'al bihi khabira. Duka wannan baka sani ba, je ka tambayi wanda yake ya fi ka ilimi. Ma akhbartuka min shay'in fa huwa kama akhbartuka. Khabir shine wanda zai ce da kai dafa abin da na gaya maka to yana nan kamar yadda na gaya maka, wato babu gudu babu ja da baya. Abin da na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe, ina neman Allah ya mana afuwa. Allah ya sa aljanna makomar mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.